أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Laraba, wadda ya daidai da 19 ga watan Ramadana, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, ya yi daidai 19 ga watan uku miladiya 2025, wadda muke haɗuwa wannan masallaci mai albarka, Masjidin Rijalus Sunna da ke nan anguwan Sarakuna a nan cikin garin Bauchi. Muna karatu cikin Alkur'ani mai girma cikin tafsirin Suratul Luqman, wadda muke jin abubuwan da Allah subhanahu wataala yake faɗa. Za mu tashi kan aya na 30 daidai a cikin wannan aya, wadda 29 zuwa na 30, gwargwadon abubuwan da yake ciki, wadda muka karanta jiya muke ci. Za mu dawo kuma mu ci gaba da abubuwan da yake ciki. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon faɗan daidai da aiki da daidai. Na'am.
ألم ترى.
A zalika ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
Na'am. Allah subhanahu ta'ala ya ce zalika, ai wancan abin da ya wuce, ayoyin da suka wuce na baya, abin da Allah ya bayani, bi anna Allah, lalle Allah subhanahu ta'ala huwal haqq, shine wanda yafi cancantan abota masa shi kadai, wa anna ma yad'una min dunihi, wadda ake kira wadda koma bayan Allah, mushrikai da suke bauta ma gumaka da sauransu, huwal batil, wannan shine babban bata da yake a fili mabayyani. Wannan zalika, malamai sun ce wannan yana daga cikin ishara da Allah subhanahu ta'ala ke yi, abubuwan da ya wuce na baya, bayanan da aka yi na yulijin laila fin nahari wa yulijin nahari fil laili, da abubuwan da ya wuce duka, sai Allah ce mai zalika, wannan abubuwan da ya wuce na baya dukan su ne. Ai duka wannan daga cikin ni'imomin da Allah ya wa bayi, na daga cikin abubuwan da Allah ya ba mu ni'imomi da ya mana, abin da ya irga a baya da sauransu da komi da komi, suna gwada mana cewa lallai shi Allah shine mafi ɗaukaka wadda ya fi cancantan da abauta masa. Ai alladhi qarraraha Allahu biha min bayani ni'matihi alaikum ijabil layli bin nahar, shigar da cikin yini a cikin dare da dare da cikin yini, kuma da Allah ya sauƙaƙa mana mai ga rana ga kuma wata ga taurari da abubuwan da ke ciki da sauransu. Ai Allah shine mafi girma wanda ya fi cancantan da mai a gaskata a bauta masa shi kadai. Ai bi sababi anna Allah huwal haqq, saboda shi Allah shine mafi cancantan da abauta masa. Huwa kama qala ta'ala, Allah yake cewa wa ya'lamuna anna Allah huwal haqqul mubin. Sun sani cewa Allah shine mafi gaskiyan kuma mabayyani abin da yake fi cancantan abauta masa. Fa wujubuhu haqqun wa rububiyyatihi haqqun, lalle samuwan Ubangiji tabbas gaskiya ne, kuma cewan shi ya halittun sammai da kasai da kashewa da rayawa, wannan tabbas ne. Kuma tabbas shine Ubangiji da zatinsa, shine Ubangiji, sunayensa kyawawa da siffofinsa duka tabbas gaskiya ne, da kuma aiko annabawa da yi shi ma wannan gaskiya ne, da kuma abin da ya tabbatar da addini da shari'a shi ma gaskiya ne, da kuma haƙƙin me da sakamakon abin da ya shafi me na wanda ya bauta masa shi kaɗai zai tsira, wanda ya saba masa kuma zai faɗa wuta, wannan ma gaskiya ne. Kuma saduwa da Ubangiji ma gaskiya ne, kuma sakamako ma da za a samu ranar tashin kiyama ma gaskiya ne. Kuma duka wani abin da yake wadda ba wannan ba to bata ne, mummunan abu ne, ya saba wallahu subhanahu wataala. Shi yasa Labid bin Asim yake cewa ala kulli shay'in ma kala Allahu batilu wa kullu na'imin la mahalata za'ilu. Yace ku saurara ku ji, komi da kake ganin sa in dai ba Allah ba, batil, aikin banza ne, ba abin bauta ba ne.
Bai cancanta da abauta masa ba, saboda wajen bauta masa ba zai cutar ba, ba zai amfanar ba. In ba a bauta masa ba zai cutar ba, in an bauta masa ma ba zai amfanar ba. To wannan mummunan abu ne. Yace wa kullu na'imin la mahalata za'il, duk wani ni'ima to dole ne zai wuce. Shi yasa yana daga cikin abubuwan da muka karanta ya wuce, ni'imomi da Allah ya wa bayi. Karka damu da cewa kafiri duk ni'imar da Allah ya bashi na duniya da komi, to wata rana dai me shi dai sakamakon su zuwa wutar jahannama ne in bai da imani. Wannan ni'imar san duk abin da take ciki za ta kare, ko shi ya kare ya batta. To na daga cikin mafi girman ɗaukaka cewan Allah shine mafi cancantan da za a mai abauta masa. Wa anna ma yad'unahu wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil, duk wani wanda ake kira wanda ba Allah ba bata ne. Malamai makaranta alqur'ani Abu Amr da Hafsu da Hamzul Kisa'i da Yaqub al-Hadrami duka sun karanta, da Khalaf sun karanta yad'una. Sauran kuma makaranta sun karanta mai tad'una, wa anna ma tad'una min dunihi huwa al-batil. Kaga me yad'una da tad'una duk abu ɗaya ne, amma duka fassarar su suna mai kawai bambancin wanda suke fassara kalma ce da take ciki. Wa anna ma yad'una min dunihi, duk wanda ake kira wanda ba Allah ba. Wa anna ma tad'una min dunihi, duk wanda kuke kira kuke da awan kuna kiran su zuwa mai su ma abun bauta ne. Ai wa anna alladhi yad'una al-mushrikina ay ya'budunahu, wanda mushrikai suke cewa a zo a bauta masa, yanzu suna nan suna kira cewa a zo a bauta ma Annabi Isa, shi dan Allah ne ko kuma shi Allah ne. To duk wannan kiran aikin banza ne, bai da amfani, kuma ba za su ci ribar sa a nan duniya da kuma lahira ba. Wa yas'aluhum min asnamin wal awthan, suna cewa a zo mai abauta ma gumaka da kuma sauran abubuwan da yake min dunihi, kuma bayan Allah, ay ghayr Allah azza wa jalla al batil shine mai mummunan abu ne, ai al ma'bud al batil abun bauta ne na bata, bai da amfani. Fa huwa azza wa jalla ma'budul haqqi, shi kuma Allah maɗaukaki mabuwayi shine mafi cancantan da za a bauta masa. Kulli ma siwahu batil, duk wani wanda ba Allah ba aikin banza ne, ƙarya ne. La yastahaqqu al-ibada wa la tajuzu ibadatuhu, bai halatta a mai bai cancanta a bauta masa ba, kuma me bai halatta ma a ce an bauta masa ba, saboda in an bauta masa ma ba zai amfanar ba, ba zai cutar ba. Allah ya ce wa min ayatihi al-laylu wan-naharu wash-shamsu wal-qamaru la tasjudu lish-shamsi wa la lil-qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Kaga Allah ya ce daga cikin ayoyinsa dare da rana da yini da wata da rana da wata. Allah ya ce kar ku yi sujjada ma rana da wata, kar ku yi sujjada ma kowa in ba Allah ba, sai ku yi sujjada ma mai alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun, wanda shi ya halicce su in kun kasance shi kuke bauta masa. Ashe duk wanda ake mai wanda suke bauta ma sabi'awa da suke bauta ma taurari da wata, duk wannan aikin banza ne. Wanda suke bauta ma gumaka aikin banza ne. Masu bautawa Allah su ne wanda suke daidai, wanda suke kan abin da yake ya dace. Wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir, ai ma'tufun ala qawli ana mai bi anna Allah huwa al-haqq, ai shi Allah shine mafi daukakan da yafi cancantan da abota masa. Ai bi sababi anna Allah huwa al-aliyyul kabir, Allah shine maɗaukaki kuma shine mai mafi girman wanda yafi cancantan da abota masa. Ai duk wani wanda ake bauta mai cikin sunan Allah al-aliyu kuma al-kabir maɗaukaki, wannan daga cikin sufofin Allah da kuma sufofin mai sunan Allah da kuma sufofinsa shine na daga cikin abubuwan da Allah subhanahu ta'ala yake tabbatar kansa. Wal kibriya min asma'i azza wa jalla, al kibar ma sunan Allah ne. Zu kibara zu kibriya fi zati wa sifati, Allah yana da jiji da kai na cikin siffarsa, na daga cikin jiji da kai. Shi yasa manzo Allah yake cewa duk wanda mai Allah ya ce al kibriya al kibru ridai, shi girman kai Allah ya ce wannan mayafi na ne. Wal azmatu izari, ɗaukaka gwada kai ga wani ne, Allah ya ce wannan kuma me izari ne da yake ɗaurawa. Wannan na daga cikin abubuwan da ke gwadawa duk wanda yake da girman kai da ɗaukaka Allah sai ya karya shi. Shi yasa Allah yake cewa duk mai manzo Allah yake cewa duk wanda mai ya mutu yana da yana da mai gurgurun misqala zarratin min al-kibar ba zai shiga gidan aljanna ba, saboda wannan abun ya saba wa Allah, mafi girman bala'i ne da masifa zai jefa kansa ciki, yana ɗaukaka yana gwada cewa shi wani ne da sauransu. Na daga cikin abubuwan da malamai suka faɗa game da wannan aya da aka samu maganganun magabata da suka yi maganganu akan wannan aya daban-daban. Yanzu kamar Muqatil ibn Suleiman da sauran malamai irin su Muqatil ibn Suleiman yake cewa huwa allazi zakarahu min sina'illahi wan nahar, abin da Allah ya faɗa cewa juyawan dare da rana da wata da taurari, bi anna Allah huwa al-haqq, shine Allah shine mafi cancantan da shi ya halicci wannan abubuwa, wa ghayruhu batil, wanda ba Allah ba bata ne.
Yad'una ay ala tauhidi bi sighati. Allah yana kiran mutane a zuwa bauta masa ne shi kadai. Annabawa sun zo sun kira zuwa dan a bauta masa ma Allah ne shi kadai. Shi yasa Allah ya ce duk annabawa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibut tagut. Saboda duk wani wanda ake bauta masa wanda ba Allah ba tagutu ne. Ya yadda da bautan ko bai yadda da shi ba, wannan daban. Annabi Isa Allah zai tuhume shi ranar tashin kiyama cewa anta qulta lin nasi ittakizuni wa ummi ilahini min dunillah. Zai ce qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsi wa kunta allamul ghuyub ma qultu lahum illa ma amartani an ibudu Allaha rabbi wa rabbukum wa kunta shahidan alayhi wa kunta alayhi shahidan. Allah ya ce lallai duk abin da na faɗa na kira abin da na ce ko abauta masa abauta maka kai kadai ne, kuma kai Allah kar mashi ne. Shi yasa Allah ya ce lan yastankifa al-masih an yakuna abdan lillahi wal malaikati al-muqarrabin. Annabi Isa bai kice baya bukatan a ce masa wani abu wanda me a ce masa ba a ce masa wanda ba bawan Allah ba. Shi yasa mafi girman ɗaukaka da daraja shine da Allah ya kira su, Allah ya kira mu bayi. Manzon Allah duka su tabbata a gare shi, Allah ya kira shi wajaje daban-daban akan shi bawan Allah ne. Allah ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina. Kaga nan bawa Allah ya kira shi da bawa. Manzon Allah bai da ɗaukakan da darajar da ya wuce kace masa bawan Allah kuma manzon Allah. Allah ya ce kuma mai alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi kitaba, bawan sanan ma subhanallazi asra bi abdihi tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi. Allah ya faɗi wannan wajaje daban-daban yana kiran manzon Allah a matsayinsa na bawa. Bawa ne shi, ba wai Allah ne shi ba, ba mala'ika ba ne shi. Manzon Allah ba abun bauta ba ne, shi kansa bawan Allah ne, kuma babu mafi ɗaukaka da girma da zai mai yake fi yafi so saboda a ce masa bawan Allah. Annabi Isa shi ba bawan Allah ne, annabawa dukkan su bayin Allah ne, Allah ne ya halicce su, duk wani wanda ba Allah ba bawan Allah ne. Shi yasa mafi girman bata da zaka ga wani yana kira zuwa ga ayi bauta ma wani. Shi yasa Abu Hatim al-Hatim Abu Hatim al-Ta'i ya zo ya samu manzo Allah ya ce masa, manzon Allah, Qur'ani ya zarge mu da cewa muna bauta ma malaman mu. Da Allah ya ce ittakazu ahbarahum wa ruhbanan arbaban min dunillah wal masih ibn maryam. Sun ɗauki fadan fadan su, manyan malaman su da Almasihu sun mai da su me abun bauta, arbaban ai me abun bauta da me da me ko da bauta musu. Sai ya ce Qur'ani ya zarge su da wannan, su ba su bauta musu. Sai manzo Allah ce shin ba su halatta muku haramu? Yace eh suna yi. Ba su haramta muku halal? Sai ya ce suna yi. Yace to a wannan shine ibada. Duk wanda zai halatta ma wani abin da yake haramun ne ka yi amfani da shi, to wannan ya zama me? Ya zama abin bautarka. Shi yasa Allah ya ce afara'aita man ittakaza ilahahu hawahu, wanda me ya riƙe, baka ga wanda ya riƙe zuciyarsa, son zuciyarsa shine me abin bautansa, me abin bautarsa ba. Shi yasa zuciya wani in baya, duk wanda baya bauta ma Allah zaka cewa akwai wani abin da yake bauta ma wanda ba Allah ba. Ba zai taba yiwuwa ka ga mutum yana zanne baya wani abu ba, ba zai taba yiwuwa ba. Za gani a wasu ƙasashe irin su China da India, za ga ana bauta ma bera, za ga ana bauta ma kaza, za ga wani yana bauta ma saniya, za ga wani yana bauta ma alade. Duk wannan abubuwan me ke gwadawa? Bata ne a fili, kuma babu wani amfanar wadda za su musu, kuma babu cutar wadda za su musu. Wannan na daga cikin abubuwan da manzo Allah dab da zai bar duniya yake cewa mai la'anatullahu al-yahud wan nasara ittakazu qubur anbiya'ihim masajid ala la tattakizu qabri wasanan yu'bad. Manzo Allah ya ce Allah ya la'anci Yahudawa da Nasara, sun riki kabarurrukan annabawansu wajen bauta. Ku saurara ku ji, kar ku yadda ku ɗauki kabari na wajen bauta. Manzo Allah yana faɗan haka. Shi yasa wanda zai ce ma in ka je kabarin manzon Allah ka kira shi zai baka abu, ka ce ka roƙe shi zai biya ma buƙatarka, to tankar da ya ce ma ka bauta wa manzon Allah ne. To in dai in ka je kabarin manzon Allah in ka roƙe shi zai biya ma buƙata, to me zai hana in dai zai iya biyan buƙata a can, to me zai hana ba za ka kira shi a nan Bauchi ya kira ya biya ma buƙata ba? Kaga ba zai yi ba. Za ka kira shi a nan ya bauta ka samu kyauta, ka samu abin da kake buƙata. Shi yasa wanda suke buɗe wannan ƙofar suna buɗewa ne saboda dan a kira wasu shehu ne. Wani zai zo faɗuwa ya ce Shehu Tijjani, zai zo faɗuwa ya ce Shehu Ibrahim Nyass. Kowa na gani cewa suna cewa Ibrahim Nyass nan Allah ne. Allah ya ba wa Shehu Tijjani matsayin wai kun fa yakun a hannunsa. Shi yasa ya ce duk wani waliyi Shehu Tijjani ya take kansa.
Ba wani wali wanda ba shi ba. Har kawai zai kalli mutane, shi Ibrahim ya sai ce ya gafarta musu, ya yafe musu, ya sa shigar da su gidan aljanna. Wannan mummunan bata da bala'i da masifa ciki, wa isa wannan ba Allah ba? Manzon Allah kanshi baya cewa wani dan aljanna ne sai Allah ya faɗa masa. Manzon Allah kansa bai sai ce ya yafe ma zunubanka ba. Inda manzon Allah zai iya cewa ya yafe wa mutane zunubansu, akwai waɗanda da yawa ƴan uwansa ne ya so su musulunta ba su musulunta ba, manzon Allah ya gafarta musu. Abu Talib manzon Allah ya yi iyayensa dan ya musulunta, bai musulunta ba. Duk abin da ya kai kawo akwai munanan abokai. Manzon Allah na kiransa yana ya ce dan roƙa ma gafara, Allah ya zo ya hana shi. To me aka ce me ka iya amfana da shi? Ce ni na iya amfana da shi iya abu ɗaya, za a ɗora shi a saman wutar jahannama ne, iya idan sawunsa ne wutar take, amma kwakwalwarsa tana da huwa. Kuma wannan rayuwa fa ba wai na ƙari ba, tana da ƙari ƙarshe ba ne, a ta har abada ce wannan, saboda ya mutu bai da imani. Shine bala'in da ke ciki. Inda ya mutu ya faɗi la ilaha illallah wannan lokacin, manzon Allah Allah zai roki ceton Allah, zai roki ceton sa wajen Allah, Allah zai tsallakar da shi. Amma ya mutu babu la ilaha illallah. Yanzu Fir'auna duk abin da ya yi munana, inda ya musulunta ya ce la ilaha illallah amana bihi bani isra'ila kamun ya shiga wannan gargaran, to da Allah ya gafarta masa duk abin da ya yi. Duk abin da ya yi da Allah zai gafarta masa. Da ya yi imani kamun wannan lokacin, to Allah zai gafarta masa. Amma wani fitina da masifa, Ibn al-Arabi yake cewa ba a taɓa yin wanda ya mutu da imani ma kamar Fir'auna ba. Saboda Fir'auna shi ya ga cewa ya ga asalin zati ne kansa, ya ga asalin ƙwaloluwan abin da yake cikin shi Allah ne, shi yasa cewa kansa shi Allah ne. Saboda haka yake cewa shi ai Fir'auna ya mutu da kamilul imani, imaninsa cikakke ya mutu ma da shi. Kuma wannan shine malaman da suke ɗebo abubuwan su da ake ɗebowa daga suke amfani da shi na sufanci da sauransu. To na daga cikin munanan abubuwa a ce mutum yana bauta ma wanda ba Allah ba. Ai allazi la yanfa'uhu wa la yadurruhu, ba zai amfana da shi ba, ba zai cutar da shi ba. Allah yana daga cikin mafi girman zatinsa da al'ali da kabir ɗinsa da girmansa, Allah ya ce a tafi da ƙafa. To duk girman kan mutum da ɗagawarsa bai sai ce shi da hannu zai dinga tafiya ba. Inda Allah ya yi shi yana tafiya da hannu, bai sai ce zai koma tafiya da ƙafa ba. Wannan dole ne ya bi Allah a wannan tsari. Kuma inda Allah ya yi shi ya ce ya tafi da ya ci abinci ta baki, bai sai ce ya canja ba zai koma ci ta hanci ba. Allah ya tashi dole ne ya bi wannan tsarin Allah. To yinda duk yake da ji yana gani, akwai tsarin da dolensa ne Allah yana mai dolensa ne ya bi tsarin da Allah ya masa a wannan tsarin. To wannan daga cikin mafi girman mutane su gane cewa Allah shine mafi ɗaukaka, mafi girma da abin da yake ciki. Yahya bin Sallam ya ce alhaqu ismun min asma'illahi ta'ala. Alhaqu kaga cikin sunan nakin Ubangiji. Wa anna ma yad'una min duni huwa al-batil, yani al-awsan, duk wanda ake bauta ma wanda mai gumaka. Wa anna Allah huwa al-aliyyu a'la la a'la minhu al-kibaru la akbaru minhu. Allah shine mafi ɗaukakan da babu wani mai ɗaukaka kamar sa, zai ɗaukaka kamar irin shi ɗaukakarsa. Kuma Allah shine mafi girman wanda mai babu wanda yake da girma irin nasa. Annabawa duka matsayin da suke da shi da komi, matsayin su daban, matsayin su na ubudiyya ne, su bayin Allah ne. Shi kuma Allah shi abun bauta ne, al-ma'budu ne shi. Shi Allah bai zama abun bauta ba bayan yayi halitta, a tun kamun yayi halitta ma dama shi abun bauta ne. Malai ce wasababu fi ziyaratul layl wan nahar wa nuqsan an-nahar wa bil akas anna isma anna sunnatullahi la tatagayyar. Ai abin da Allah mai ya riga ya ɗau ya sa a ya jera, to ba zai taba canjawa ba. Wala ahwalu hadha al-kawn wala tabddilu. Kuma ba wanda ya sai ce bari ya canja, yanzu ba yini ba ne, to bari ya mai da shi dare, saboda gobe kuma sai a ce in daren kuma sai a ce a shine yini. Ba wanda ya sai wannan. Duk abin da mai wadda suke yi daban a duniya da sauransu ba su iya kawo cewa bari su iya mai da yau daren nan, yau yinin nan mu gan shi a dare muke so mu gan shi. Ba kasa duk wannan ci gaban su ba sai su yi wannan ba. Kuma ba sai su ce a bari mu yi rumfa ba mu bukatan haske ba ko ina. A dole ana da bukatuwa zuwa ga rana, ana da bukatuwa zuwa ga amfanin da ke cikinta. Ay Allah huwa subhanahu wa ta'ala fa huwa al-haqqu fi dhatihi wa sifatihi wa af'ali.
Allah shine mafi cancantan gaskiya wa cikin zatinsa da siffofinsa da ayyukansa da annabawansa da aiko da kuma littattafan da ya saukar da kuma abin da ya shafi bauta masa shi kadai. Wa wa'adihi haqqun, kuma tabbas saduwa da Ubangiji gaskiya ne. Wa wa'idihi, kuma da me wanda suka saba ma Allah za su samu cikin azaba, tabbas haka ne. Wa sifatul uluhiyyati lahu haqqun wa li ghairihi al-batil, cewan Allah shine Allah subhanahu ta'ala abun bauta gaskiya ne, amma wanda ba Allah ba kuma fa batil ne, ƙarya ce, aikin banza ne. Abin da ke tabbatar da haka, duk wanda ake bauta musu wanda ba Allah ba, ai ba su duniyan wasu. To me yasa ba su tabbata a nan duniya ba? Bai fi shekara ba na ga wata saniya ta fi shekara nawa, kusan shekara 40 da wani abu ana, a shekara 20 da wani abu ana bauta mata a Indiya, ta mutu. Ta mutu ana maganin ya za a je musu ta. To inda ita kanta Allah da ake bauta mata ta iya barin duniya, kuma sai an nemo abinci an kawo mata, sai an kula da ita, to dan Allah ina me za ta iya amfanarwa? Akwai amfanarwa wanda za ta yi? Babu amfanarwa wanda za ta yi. Babu wani amfanar wanda za ta yi. Muddin cewa ita kanta sai an bauta mata, sai an mata hidima, to babu amfanin ma bauta. Mutum zai je ya sassaka gunki ya zo kuma yana bauta masa. Mutum zai je fa ya cire kuɗinsa ya siyo cross ya rataye a wuyarsa, kuma wannan cross ɗin ita yake bautawa. To dan Allah in dai zaka iya siyo Allah, to me zai hana ba za ka ce to shi Allah in dai kai ka iya siyo shi mallakan ka ne yanzu Allah, me za ka ce ina buƙatar ka mun ka ban kaza da kaza da kaza nake so ka mun kawai. Shi yasa a cikin wanda suke muƙabala da wanda ba musulmai ba a wannan ƙasa, ya ce shi yana buƙatar cewa abu ɗaya yake buƙata, in dai wannan hoto da ake yawo da shi na kiristoci suke yawo da shi suna cewa Annabi Isa ne, to shi yana so a faɗa masa wa ya ɗauki hoton. Shi an faɗa masa wanda ya ɗauki hoton kawai ya yadda zai musulunta. Wa ya ɗauki hoton kawai shi abin da yake buƙata kenan. Waye sunan wanda ya ɗauki hoton, ko kuma waye editing abubuwan da ke ciki. Lokacin zamani bai ci gaba a ci gaba da wannan rayuwa ba. In da a iya a sassaka gunkinsa wannan daban, amma shin wa ya ɗauki hoton kawai shi abin da ake buƙata kenan. To wannan daga cikin abubuwan da ke gwadawa ƙarya ne, bai da asali. Ko da dimesar da suke amfani da suke na tarihin Annabi Isa da sauransu, ai kaga hoton irin hoton da suke ya rataya a wuyan shine ne shi suke yawo da shi. Kuma wannan mummunan abu ne, bata ce mummuna wadda me babu amfanin abota masa. Li'annahu subhanahu haqqun sabitun, Allah shine tabbac na gaskiya ne, shi kuma Allah shine gaskiyar da ke tabbatar da cewa me tun da ya halicci duniya yake biyan buƙata wa bayi da sauransu, kuma har yau babu wanda ya iya cewa mai ga arzikin Allah ya kare. Kuma tsarin da ake Allah ya tsara a duniya dole ne a bi, ba wanda ya ce shi ba za a bi wannan tsarin ba, babu shi. Wala yahawuluhu wala ya'ziluhu, ba wanda zai iya canja kuma ba wanda zai kawar da shi. Wa ghayra Allah ta'ala la yastahiqu al-ibadata lil batil, saboda wanda ba Allah ba kuma fa bai cancanta da abauta masa ba, saboda shi ai yana abin da me yana ganin bauta ma wanda ba Allah ba shine yake ganin abin da ya dace. To duk wani wanda ba Allah ba mai aikin banza ne. Allah shine mai li'uluhiyatihi wa huwa al-aliyyu bi zatihi, Allah shine maɗaukaki a zatinsa, fauqa jami'i makhluqatihi, Allah yana saman duk halittunsa. Shi yasa Allah subhanahu ta'ala yana saman bakwai, kamar yadda ya mai saman al'arshi, kamar yadda ya tabbatar wa kansa. Allah ya ce mai ar-rahmanu al-arshi stawa, mai rahama yana ya daidaita kan al'arshi, daidaiton da ba shi ya baro kansa sani daidaiton, ya daidaiton yake shi ya baro kansa sani. Saboda ka babu wani wanda zaka ce a'a shi ai ya daidaita inda kake ganin ai kaza ne ai kaza ne, a'a wannan Allah shi ya baro kansa sani da abubuwan da ke da alaka da shi, kuma shi ne yake da ɗaukakan da babu wanda yake da ɗaukaka in ba irin nasa. Kuma Allah ya siffofinsa maɗaukaka ne, kuma sunayensa maɗaukaka ne. Ƙasa shi ya yi ta da sammai da komi, ba wanda zai iya ce shi ya ƙirƙiri wannan ƙasa da sauransu, babu shi. Wahdahu almustahaqu an ya'budu dunahu siwahu, Allah shi ne ya halicci wannan abubuwan, to shi ya fi cancantan abota masa Koma bayan wanda ba shi ba. Wa kulli ma siwa Allah ta'ala batil wa muhtajun ilayhi subhana. Kuma duk wanda ba Allah ba shi ma bata ne, kuma yana da buƙatuwa zuwa ga Ubangiji, yana da buƙatuwa zuwa ga me ya bauta wa Allah shi kansa. Tunda dai diyinsa yana da buƙatuwa zuwa ga wasu damuwoyinsa na rayuwa. Kuma dami Allah ne ke Allah me shi ake bauta masa, shi kuma yake biyan buƙatu na bayi da sauransu. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ce alam tara anna al-fulka tajri fil bahri. Na'am.
ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Na'am, karanta na gaba.
وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد وما يجهد بآياتنا إلا كل ختار كفور.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alam tara anna al-fulka tajri fil bahri bi ni'matillah. Shin baka gani ba manya-manyan kwale-kwale da suke tafiya akan ruwa, tajri bi ni'ma tajri bil fulki tajri bi bahri bi ni'matillah, ai da umarnin Ubangiji da ni'imar Allah ne yasa ake iya hawa kai ba tare da an nitse ba, amma da ka jefa dutse ya nitse a ciki, amma kuma ni'imar Allah kai wannan girman jirgin da komi kuma suna tafiya a kai. Ai Allah ne liyuriyakum min ayati, Allah yayi ne dan me ya gwada mana ayoyinsa mafi girma da ɗaukaka, dan me ta tabbatar da cewa ayi tadabburi, ayi tintintini dan abauta masa shi kadai, shi yafi cancantan da abauta masa. Wannan aya tana daga cikin kuma ƙarin ci gaba da ƙalubalantan wadda suke me bauta ma wanda ba Allah ba. Sukan hau abin hawa suna tafiya a kai, amma wannan jirgin ruwan duk girmansa da matsayin da faɗin da yake da shi, ai babu wanda me yake iya cewa shi ya yake me yake tafiyar da shi in ba Allah ba. Amma da ka ɗauki dutse ka jefa a ruwan zai nitse, kana jefawa zai nitse. Amma kuma ba za ka ga cewa ga jirgin ruwa zai iya yin wata guda ana masa lodi, amma kuma bai nitse a cikin ruwan ba, kuma ƙarfe ne. Wannan mai ke gwadawa ni'imar Allah ce, ni'imar Allah ne. In ba Allah ba, ba wanda zai yi wannan. Allah yana ba mu labarin cewa me annahu huwa allazi sakkara al-bahra litajri fil fulki, shi ya sauƙaƙa game da abin da ya shafi manya-manyan jiragen ruwan nan, shi sauƙaƙa wa mutane suna tafiya da shi akan ruwan da yake tafiya da sauransu, da abubuwan da ke da alaka da shi. Kuma wannan na daga cikin abubuwan da me bilatifihi da tausayawarsa da kuma me tausayawa bayi da kuma rahamarsa. Fa innahu laula ma ja'ala Allahu fil ma'i min quwwatin yahmiluhu bihi safin, da ba dan Allah ya sa ma ruwa ƙarfin da zai iya me zama akan jirgin ruwan zai iya zama akai ba, to da me da ba zai iya zama akai ba, da ba wanda isa me yayi. Kuma Allah ya yi wannan ne liyariyakum min ayati, dan Allah ya gwada mana kaddararsa da kuma gwada girman buwayarsa da ɗaukakan shi. Allah ya ce inna fi zalika la'aya, lallai cikin wannan akwai ayoyi da alamomi wadda me masu tunani da ilimi da masu bin abin da ya dace su za su dubi akai. Allah ya ce li kulli sabbarin shakur, ai masu yawan haƙuri, masu yawan kuma godiya wa Allah a cikin abin da ya shafi ne. In suna cikin damuwa za su gode ma Allah, za su nemi kusanci zuwa ga Allah. In suna cikin nutsuwa da kwanciyar hankali ma za su bauta wa Allah shi kadai. Ko ba bayan wanda in ya shiga cikin damuwa zai bauta ma wanda me zai bauta wa Allah, in yana cikin kwanciyar hankali kuma zai bauta ma wanda ba Allah ba. Summa qala ta'ala, Allah ya ƙara cewa wa idza ghashiyahum mawjin kadhulal, lokacin da ana ganin in ruwan yana tafiya a cikin teku, to duk wannan na da tabbatar da cewa me shi ruwan da yake tafiya yana tafiya ne da ubannin Ubangiji. In Allah ya ga dama ruwan zai kafe duka babu shi, amma kuma Allah ya bar shi ni'ima ce wa bayi dan su amfana da shi. Muqatil ibn Sulaiman ya ce ai alam tara ai anna al-fulka ay as-safina, jirgin ruwa, tajri fil bahri bir riyahi bi ni'matillahi ta'ala yan'amuhu, tana tafiya ne da iska da Allah yake mai yake ni'imanta wa Ubangiji.
In iska ta zo, in babu iska akan ruwan, ruwan na tsaye ne cat, jirgin ba zai tafi ba, jirgin ba zai tafi ba. Amma iskan ne ke ta sa jirgin ruwan yake tafiya. In ruwan ya tsaya waje ɗaya ba zai iya tafiya ba, sai dai in jirgi mai inji da ake yanzu. Amma a da babu wannan. Allah dan ya gwada mana ni'imar min alamatihi wa antum fihi, yani ma tarawna. Duk wannan a fili ana gani, Allah ya gwada wa bayi ne kuma suna gani a fili. Wa ajaibi fil bahr, da mafi girman abun mamaki da za gani akan ruwa da Allah yake mai ake hawa ake tafiya akai. Wal ibtigha'i fi rizqi wal hal, kuma Allah mai yana ana neman arziki a cikin ruwan, kuma ana abin da ya shafi mai zuwa aikin haji da sauran abubuwan da ake a cikin ruwan. Duk wannan na tabbatar da cewa mai shi hawa ruwan da ake yi a kansa da ake tafiya yau da gobe akai, shi ma ni'ima ne na Ubangiji, kuma ana neman arziki a cikin. Wani bayi da abin da yake samu a rayuwarsa in ba kifi da yake kama ake sayarwa yake amfani da shi ba, kuma kifin nan ba shi ya saka ba, ba shi ya kiwon su ba, ba komai ba, Allah ne ya ga dama ya samar da su, amma kuma suna biyan bukatunsu da sauransu da shi. Ga dai nan a nan jihar Bauchi da muke nan cikin gari, misali nan ruwan Firo, mutanen da suke amfana da wannan ruwan akan kifi da suke kama suke sayarwa ba za su irgu ba, suna nan da yawa. Wani bayi da wani sana'ar da ya iya a rayuwarsa banda wannan kamun kifin, kuma ni'ima ne na Allah. Zai hau jirgin ruwan zai je ko ina da ko ina a ciki, wannan ni'ima ce ta Ubangiji. To wannan kawai ya kai ma bayi su gane su bauta wa Allah shi kadai. Kuma wannan ni'ima ce da mai ba wani dan adam da ya isa ce shi samar wa ma dan adam ma wani dan uwansa. Yahya bin Sallam yake cewa me ai an'ama bihi ala khalqihi, wannan ni'ima ne da Allah ya wa bayinsa, liyariyakum min ayati, dan ya nuna mana aya, ya'ani jarayani sayf safina min ayatihi, tafiya da ruwan wannan shi kansa jirgin ruwan da yake tafiya na daga cikin ni'imar da Allah ya wa bayi. Ni'ima ne Allah ya wa bayi. Wannan alam tara ay al-istifham lit-taqrir wal kutab lin-nabi sallallahu alaihi wasallam likulli ma yaslahu lahu, ay alam tashhad bi basarika wa tata'ammal bi basarika, shin ku ba ku gani da idan ku ba, ba kuma kai manzo Allah ka gani ai, kuma su ma sun gani da abin da yake tafiya a ciki. Annal fulqa ai shi wannan jirgin ruwan tajri fil bari ai tasiru fil bari fawqa dhalli fawqa zahril ma, tana tafiya ne akan saman ruwa. Bi ni'matillah, da ni'man Allah ne. Alba'u ai lisababi ai bi sababi ni'matillah, saboda ni'imar da Allah ya wa bayi ne suke yake tafiya kai. Kuma walatafi da tausayawarsa da ihsanihi da kyautatawarsa da rahamarsa wa bayi, bima ja'ala fil ma'i, abin da yake mai na ruwa, min quwwati ya hamilu bihi safina bi amri qudratihi, da umarnin Ubangiji da kudrarsa take yake ɗauka. Wa ya tamilu annahu ay ma'ana bi ni'matillahi ay hamilatul li ni'matillah, saboda tana riƙe da ni'imar Ubangiji ne ba don wani abu ba. Wala munafati fa yajri bi sababi ni'matillahi wa huwa ta'milu ni'matallah. Ita wannan jirgin ruwan baya kaucewa, baya nitsewa, da ni'imar Allah ke riƙe shi, ni'imar Allah ke sa ya tafi ya je ya dawo. Dan Allah liyuriyakum min ayati, dan Allah ya gwada mana ayoyi. Ay lamun litta'lil, ay li ajli an yarakum wa yadhharu lakum min ayati Allah dallat. Allah ya danyi ne dan ya gwada mana ni'imar a fili mu gani, dan kuma ya gwada mana cewa wannan ma daga cikin ni'imarsa da yawa bayi su bauta masa shi kadai, dan wannan ni'imar ta dore su ci gaba da amfana da ita da sauransu. Ai ala azmati wa ni'imati, saboda girman Ubangiji da ni'imarsa abin da yake ciki. Ai inna fi zalika, ya Allah ya ce me, inna fi zalika, lallai game da wannan, la'ayatin, lallai ayoyi ne. Fi ja'al al-fulki tajri fil bari ala zahiri bi ni'matillahi ta'ala, daga cikin ni'imar Allah wannan na daga cikin ayoyi ne. Ai li dalil ilmin azmatillahi ta'ala, saboda dalilin girman Ubangiji da buwayarsa, wa tamami qudratihi, da cikin kuduran Ubangiji da yake mai da ni'imar da yawa bayi. Amma ya ce mai likulli sabbari, ai ala wazani fa'ali, ai azamata sabarihi, saboda mafi girman haƙurin da masu yin haƙuri ala ta'atillahi, wajen da'a wa Allah, wa ala ma'siyatihi, da kuma saba ma Allah, wa ala aqdaratihi mamnu'i maulahu, kuma da me abin da Allah ya kaddara maka bauta masa shi kadai. To dole in baka yi haƙuri ba, ba za ka iya bauta masa ba. In baka yi haƙuri ba kuma ba za ka iya gode ma ni'imar da ya ma ba. Ashe lokacin da kake kan ko abin hawa, mashin ko mota da yake tafiya, wallahi ni'imar Ubangiji ne. In ba ni'imar Ubangiji wallahi ba zai tafi ba. Wani za ka ga jarabawan ga motar ga komi ko mashin din ga komi ba abin da babu, amma sai ta ki tashi.
Sai Allah ya jarabe ka akan wannan. Wannan jarabawan sai ka gode wa Allah, ka mai da al'amuran ka zuwa ga Allah, sai kuma Allah ya dawo ma da ni'imar kuma ka ci gaba da amfana da ita. Wannan ni'imar da Allah ya ma na mota ko na mashin ko na gida ko na abu, to kar kai abin da zai saba wa Allah wannan ni'imar. Hatta ko ƴaƴa ne mutum yake da shi, to kar ya amfani da wannan ƴaƴan wajen saba wa Allah sanadiyan wannan ni'ima ne. Saboda wallahi wani ya yi aure sama da shekara nawa bai da ƴaƴa, wani na nema ma Allah bai bashi ba, wani na nema iya abin da yake nema sai dai babu inda iya, haka sai dai hakura. Ni'ima ce ta Allah, kuma gajiyawa ne na ɗan adam a ce yana da yara, saboda shi Allah shi ya ɗaukaka da wannan. Saboda kai kana da lokacin da zaka kai gajiya wanda kana buƙatar taimako, saboda haka Allah sai ya sa ya tsara mai dole ne a samu yaran da sauransu da ni'ima na Ubangiji. To wani kuma yana nan bayi da wannan ni'imar, ni'imar babu, yana nan kuma na rayuwa a duniya ba wannan ni'imar. To wannan daga cikin mafi girman ɗaukaka na ayoyin Ubangiji da mutum zai gane ya bauta masa shi kaɗai, ya yi haƙuri kuma wajen saba masa, kar ya saba ma Allah, ya yi haƙuri wajen yi masa ɗa'a. Allah ya ce shakur, ai ala wazn fa'ul, ai kasiratu shukri, masu yawan godiya wa Allah ne. Rubbama bi nasbi ni'matun ilaihi azza wa jalla, kuma da yawan saboda me ni'imar da Ubangiji ya ma sai ka yawanta masu godiya. Shi sa Allah ya ce me cikin bayi akwai da ya yabe su da yawan godiya wa Allah. Allah ya yabi annabi Ayyub da mai da ciwon da Allah ya jarabe shi da komi me Allah ya ce kuma mai yawan godiya ne, godiya da yake wa Allah. Allah ce ni'mal abdu innahu awwab, ma dalla da wannan bawa, saboda shi mai mai da al'amuransa zuwa ga Allah ne. To ashe kana daga cikin abin da mafi girma ka dinga ganewa ni'imar da Allah ya ma ko a yaya kake, ka gode wa Allah a ciki, ka zama mai yawan godiya wa Allah. Allah ya ce la in shakartum la azidannakum, in kun gode mu zan ƙara muku. Cikin magabata akwai wanda aka same shi cikin jeji, bayi da kafa, bayi da hannu, kuma yana zanne ne waje ɗaya. He ɗansa ƙwaya ɗaya da yake kai kawo wajen samo masa abinci da sauransu, shi ma ɗan ya tafi neman abinci, dabbobi sun kashe shi a cikin jeji. Sai aka zo aka same shi, aka ce masa ai aka same wani ya tsince shi a cikin jeji, ya zo ya kai kwana ɗaya ma da wani abu bai ci komi ba, amma na godiya wa Allah, yana ta godiya wa Allah. Sai ce a inda kake cikin nan, ga yanayin inda kake ciki da komi kuma kana gode wa Allah, ta yaya ka gode wa Allah? Ce to a ya ce ai dole in gode masa saboda ya bani daman harce ina magana, kuma ya bani daman ina numfashi, dole in gode ma wannan ni'imar. Sai ba shi labarin ga abin da ke tafiya, gashi gashi gashi, ce ya gode wa Allah ƴaƴansa duka da sauransu da suka bar duniya. To wannan na daga cikin mafi ɗaukaka da girman Allah da me da Allah zai baka jarabawa kuma ka gode masa. Shi yasa masu godiya wa Allah da me da haƙuri mafi ɗaukaka ne cikin bayi da za su samu ranar tashin kiyama. Shi yasa da Allah ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samara, ya ce wa bashiris sabirin, ku yi me ayi bushara ma masu yin haƙuri, alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe wannan na daga cikin mafi ni'imar da mutum zai zama mai, ya zama mai godiya wa Allah ne, ya zama mai tunawa da ni'imar da Allah ya masa, ya gode ma Allah da abin da yake ciki. Allah ya faɗi wannan masu godiya saboda mafi ɗaukakar da suke da shi a wajen ɗa'a masa, suna gode masa wajen ɗa'a, a wajen kome da al'amuransu zuwa ga Allah. Ai saru sabbarin shakuran fi dara wasarra, suna cikin masu gode wa Allah a cikin lokacin da suke cikin tsanani, suna masu gode wa Allah a lokacin da suke mai, a suna masu haƙuri cikin tsanani, kuma suna cikin masu gode wa Allah wajen mai in Allah ya musu ni'ima. Shi yasa manzo Allah ce ka dinga godiya wa Allah, alhamdulillahi ala kulli halin, ko yaya kake ciki ka dinga gode wa Allah a ciki, saboda akwai ni'imar da Allah ya ma wanda bai wani bai wani bai da shi. Wani ma fa Allah, manzo Allah buka tabbata gare shi yake cewa akwai bayin da Allah ya ba su, zai ba su matsayi a gidan aljanna babba mai girma, amma ayyukan da suke na yau da gobe ba zai sa su samu wannan ni'imar ba. Sai Allah ya jarabe su da jarabawa a nan duniya daban-daban, kuma ya sa musu haƙuri a ciki. Sai su dinga faɗawa jarabawa yau da gobe, kuma sai ya sa musu haƙuri, wannan haƙurin kuma sai ya sa su je su faɗa gidan aljanna sanadiyan wannan. Shi yasa sahabban manzon Allah sun sha wahala, sun kai kawo wajen haƙuri, kuma suka yi da abin da yake na rayuwa. Shi yasa mafi girman ɗaukaka da aka samu, manzon Allah matansa sun yi haƙuri da shi, Wata rana suka ce su kayan ado suke buƙata da kaza da kaza da kaza da kaza. Sai Allah ya ce to ba damuwa, in kuntunna turidna hayatad dunya fata'alaina umatti'ukunna wa sarrihukunna zinatal hayatid dunya fata'alaina umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila. Allah ya lissafa abubuwan da duka ya ce in suna buƙata za a ba su, amma da ka'ida za su bar gidan manzon Allah. Nana Aisha as-Siddiqa binti Siddiq da aka tambaye ta, manzo Allah ya ce mata to ko za ta je ta yi shawari da ma'aifinta da sauran, ta ce a wannan magana sai na yi shawari, ai ni na zabi Allah da manzansa. To mafi girman ni'ima shi yasa Umar dan Khattab yake zuwa gidan manzon Allah ya je samu yar Hafsa ya ce mata to ki sani tsakaninku da ke da Aisha, kin san manzon Allah yana sa ita ne a gaba gaba, to kar ki yadda ki dinga gasa da ita. Duk wani abin da kike buƙata kar ki daga hankali, ki zo ki same ni, ni zan miki, kar ki yadda ki tambayi manzon Allah, ni zan miki. Haka manzon Allah ya gaya masa, Umar ya gaya mata. Wata rana Umar dan Khattab yana gida, aka zo ka ce masa to ai manzon Allah ya sake matansa duka. Yace to lalle Hafsa ta yi asara, ta lalace kuwa. Take Umar ya taho ya zo ya shigo gidan manzon Allah. Da ya zo sai aka ce masa ai manzon Allah yana wani waje ne, yana zanna a dan gidan a wajen zaman sa haka, a wani waje yana zanna a shi ɗaya. Yace wa Bilal to ka ce Umar yana sallama. Aka ce Umar, aka ce eh dan dakata dai tukunna ba yanzu ba. Can zuwa jimawa Umar ya sake turawa, aka ce idan dakata dai. Can ma aka sake turawa, Umar ya sake turawa, aka ce to ba matsala ya shigo. Da Umar ya shigo ya gane yanayin da manzon Allah yake ciki da sauransu, sai da ya bijiro manzon Allah da wasu maganganu masu daɗi tukunna, sai ya ce manzon Allah na samu labarin cewa ana yaɗawa wai ka sake matanka duka. Ya ce a ba haka ba ne, sun ɓata masa rai ne. Ya ce yayi alkawari ba zai sake shiga gidan kowace ba sai yayi me, sai yayi wata guda. Abin da ya faɗa kenan. To sanadiyan wannan manzon Allah ya fita ya zame ya zo ya zanna a nan wajen, baya shiga gidan kowa sai da ya wata guda. Ranan da kwana 29 ya cika, sai manzo Allah ya shiga gida. Yana shiga kuma yana na Aisha ta masa, a ka ce sai kai wata guda, yau kuma 29 ne. An damu da ya dawo, amma kuma ya dawo din ma kuma ana faɗan cewa me ai akwai sauran kwanaki. To wannan dama haka Allah ya riga ya tsara na rayuwa. Sai manzo Allah ya ce mata ai dama wata kwana 29 ne, in ya buye ne sai a ce kwana 30. To wannan na daga cikin manzon Allah ya yi haƙuri da duk cutarwar da aka masa na rayuwa da komi. Manzon Allah an jarabe shi game da matarsa na Aisha, kuma an jarabe shi ta hanyar abokinsa As-Siddiq bint As-Siddiq Akbar, Abubakar da Siddiq, kuma shi kansa an jarabe shi don a karya da'awarsa, amma ya yi haƙuri. Manzon Allah sahabbansa sun faɗa jarabawa daban-daban kuma sun yi haƙuri. A garin Makka farko imani da aka yi an sha wahala, wasu an yanka su, wasu an kashe su, su Bilal an wahalar da su. Bilal akan zo da shi rana a aje shi a kasuwa ana dukansa, ana masa walakanci. Abubakar ya ce nawa ne kuɗin da aka sa na Bilal? Ana ganin sa ba mai daraja ba ne, bakin fata ne, ba wani kuɗin kirki ba ne. Ana ce masa kuɗi kaza, Abubakar ko tiyawa bai ba, ya ce kaza ne, ya ce to shikenan. Sai irga ɗaya biyu ko sai irga baya, ya ce to shikenan, ya ce kai kuma Bilal daga yau ka zama da dai kake da kowa a garin Makka, ka je kai abin da za ka yi. Su tunaninsu ya siye shi dan ya je me ya zama masa ya ci gaba da bauta a ƙarƙashin sai ya ce a'a daga yau ka zama da dai kake da kowa a gida a nan garin Madina, a garin Makka. Bilal aka yanta shi, amma yayi haƙuri. Manzo Allah yakan wuce iyalan Yasir ya ce musu isbiru ahli Yasir fa inna mau'idakum aljanna, ku yi haƙuri iyalan Yasir, sakamakon ku gidan aljanna ne. An kashe su, an musu walakanci, ba irin abin da ba musu ba, amma sun yi haƙuri. Shi yasa babu mafi girma da mutum zai samu a rayuwarsa ya yi haƙuri da duk cutarwar da ake masa. Shi yasa Allah ya ce wa in aqabtum fa aqibu bimisli ma uqibtum bihi, ya ce wala in sabartum lahu khairul lisabirin. In an muku mummuna abu ku yi ƙoƙari ku rama iya abin da aka muku, in kuma kun gane ku yi haƙuri shine mafi a'ala. Shi yasa shin in an ma laifi zaka iya ramawa, shin zaka iya rama daidai daidai inda aka ma? Na ɗaya in ka zo in ka rama daidai daidai ka tsira, amma in baka iya ramawa daidai daidai ba, in ka wuce gona da iri, to yanzu fa kai Allah zai tuhume ka da ciwon ka shiga hakkinsa. Amma in kai haƙuri ba sai Allah ya baka wannan lada. Shi yasa manzo Allah yake cewa wani zo ce masa manzo Allah akwai wanda me Dangina ne, ina sada zumuncin su, amma ba su sada da zumunci na, suna saba mun, suna mun abubuwa. Manzo Allah ce in dai ka kasance haka ne, yace to ka ci gaba, kaman kana kona su da garwashin wuta ne. Shi yasa ba irin harkar da ake na biki ko na wance bata zo biki na ba, bikin da muke a gidanmu ni ma ba je ba. Wannan baya daga cikin tsari na musulunci. Wanda baya zuwa ma shi ya kamata ka dinga zuwa masa. Musulunci abin da yake buƙata kenan. Shi yasa manzo Allah ya ce laysal wisalu bil maqati, ba wanda yake yankewa shine ake sadar da, a wanda yake ya yanke maka na sadar masa zumunci. Ba wai a wani na zuwa min ni ma zan je masa, a'a, wanda yake yankewa sai ka dinga zuwa masa, ko ba yi so yau da gobe. To wannan daga cikin mafi girman ni'imar da Allah ya yi wa bayi, su dinga sada zumunci. Kuma in sun yi haƙuri, dole ne ka yi haƙuri da ƴan uwanka da kake tare. In ba ka yi haƙuri ba, za ka iya zaman rayuwar duniya ba. Babu wanda zai iya zaman rayuwa ya ce shi ba za a saba masa ba, babu shi. Kuma shi ma na yi laifi ma wani, to shi ana haƙuri da shi a wani waje, shi ma ya haƙuri da wani a wani waje. To shi sa Allah ya ce me shakur ɗin nan mafi ɗaukaka, mafi girma ne, masu ɗaukaka, masu gode wa Allah, kuma as-sabbur, masu yin haƙuri. Shi yasa me manzo Allah yake cewa wanda Allah ya jarabe shi da matsala na rashin gani a nan duniya ya haƙuri, to Allah zai saka masa gidan aljanna, zai ba shi gidan aljanna. Shi yasa babu daga cikin ni'ima wai a ce mutum dan baya gani ya komar da kansa bara. Akwai magabata da yawa an yi su makafi ne, kuma irin Qatada ibn Da'amata Sadusi makaho ne, amma yana daga cikin malaman da ko ina ana lissafa su cikin malaman hadisi. Makaho ne shi. Bin Baz ya makance tun na dan shekara 10, amma littattafan da ya rubuta suke da shi nasu suna da yawa, suna da yawa. Wannan mai ke gwadawa ba wai kaskanci ba ne. Da matuƙar wahala ka samu wanda yake makaho kuma bayi da wani ni'imar da Allah ya masa wadda mai ido bayi da shi. To amma su sai su mai da kansu cewa a wani makaho ko gurgu shi kawai abin bara ne a ƙasar na Hausa, shi bara yake, bare yi sana'a ba, ba zai yi wani abu ba, shi kawai Allah ya yi shi miskini saboda haka bara zai yi. Wannan mummunan abu ne, bai haƙuri da ni'imar da mai Allah masa ba. In ya duba cewa dan baya gani, yana da kafa, yana da hannu, to wani baya da gani, baya kafa, baya da hannu. Shi ma wanda yake bai da kafa bai da hannu, in ya duba sai ga cewa ai to ai wani baya ma iya magana ma kwata-kwata, baya ma ji kuma baya gani. To duka wannan na ga cikin ni'imar da Allah ya bayi, su gode masa kuma dan me? Dan su tsira a nan duniya da lahira. Ai Allah yana magana cewa duk abin da yake ciki, ko da shekara da shekaru ke tafiya na me, inda ake tafiya na ruwa da sauransu, abu ne da yake tafiya har yanzu, cewa jirgin ruwa akan ruwa yake tafiya. Har yanzu ba a gano wani abin da yake mafi girman da yake tafiya akan ake masa lodi kamar jirgin ruwa ba. Jirgin sama duk hatsarin da yake da shi da sauransu bai kai jirgin ruwa ba. Saboda jirgin sama hatsarinsa ya fi yawa, a hatsarin jirgin ruwa ya fi hatsarin jirgin sama. Saboda jirgin ruwa in ka fada cikin, in hatsarinsa ya faru ya tsaya, aka fada a cikin ruwa, kana tsakiyar gaba ko ina da ko ina, ko da kana da abin da zaka iya hawa, ka iya yin iyo, ka iya ruwa, akwai gajiyan da zaka gaji, dole ne ka faɗi kawai, dole ne kawai sai dai babu rayuwarka. Ko wani kifi zai iya gama da mutum. Sannan kuma cikin halittun Allah mafi ɗaukaka shine mai mafi girman a cikin dabbobi da aka yi shine a cikin ruwa yake majority, abin da aka yi ittifaqi. Sannan abin da yake jirgin sama, ana iya an jirgin ya samu matsala mai a iya saukowa da wani abu daban, ana iya sauka da shi. To amma jirgin ruwa, lodin da ake ma jirgin sama har yanzu babu jirgin ruwa, babu jirgin saman da ake masa lodin da ake ma jirgin ruwa, babu shi. Jiragen da suke lodin sukan iya sauka, akan samu mutum 5 ko 6 su sauka akan jirgin ruwan kuma akan ruwa yake. Wannan ni'ima ce ta Ubangiji. In babu wannan ni'imar ba za a iya mai gode wa Allah ba. Wa dalail li kulli shukurin li ni'matillahi alayhi. Saboda na dalilai ne dan bawa ya gode wa Allah da ni'imomin da Allah ya masa a ciki. Wa ma akrahu bihi min sirrihi, da kuma abin da ya ɓoye masa na ɓoye, da kuma mafi girman haƙuri da zai yi. Wa hataini sifataini lil mu'minina, wannan siffa ce ta mu'minai. Fal imanu nisfun sabar, imani rabin sa haƙuri ne, wa nisfuhu shukur, rabin sa kuma godiya ne. Sai kai haƙuri wajen bautawa Allah, sai kai haƙuri kuma wajen me gode ma Allah, sai kai haƙuri wajen rashin saba masa, sai kai haƙuri wajen yi masa da'a. Dole ne wannan abubuwa guda biyu haka suke tafiya a ciki.
Wa shukru kasiru shukr wal muttasifu bihima yakunu bayna iman wa ma huwa mawjudun fi hatayn a cikin abin da yake ciki. Amma ghayr al mu'min, amma wanda ba mu'mini ba, fa innahu la yasbiru wa la yashkur. Shi baya gode wa Allah, mai baya gode wa Allah, baya kuma haƙuri. Fa in asabahu darra laja'alahu ila Allah ta'ala, lajadal ala Allah. Inda ya samu wani abu ya fare shi da shi, zai jayayya da Ubangiji, zai ce a wannan kawai wani ne ya sababa mu. Sai a ce ai Tinubu ne ya kawo talauci. Wallahi Tinubu bai sai kawo talauci ba, wallahi bai sai kawo talauci ba. Talauci wallahi ba wanda ya sai kawo shi, sai dai Allah ya jarbi bayi a kansa. Kuma tsada ba wanda ya sai kawo shi in ba sai Allah ya ga dama. Duk dabaran mai dabara bai sai sa mutane cikin kunci ba. Amma waye mai sauƙaƙawa da komi? Allah ne. Shi yasa manzo ce la sahala illa ma ja'altahu sahala wa anta taj'alul huzna idza shi'ta sahala. Shi yasa babu wani sauƙi a wajen in ba wajen Allah ba. Allah ke da sauƙi a hannunsa, Allah ke da komi a hannunsa. Saboda haka in muka mai da al'amuran mu zuwa ga Allah, duk tsadan da muke ciki zai zama sauƙi. Fa idza naja Allah ta'ala mimman huwa fawqahu min ad-darr fa innahu la yashkuru min ibadihi illa qalil. Da yawa wasu sun shiga jarabawa sai ta gode wa Allah. Lokacin da muke cikin jarabawa na Boko Haram, mun ta gode wa Allah, mun mai da al'amuran mu zuwa ga Allah. Da muka zo muka samu sauƙi da sauransu, sai muka ki gode wa Allah, sai Allah ya sake jaraba mu. Shi yasa kaman inda Allah ya faɗa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i, muka shiga cikin tsananin tsoro. Noma ba za a iya yi ba, ga tsoro, ana cikin fama, kana gidanka kana baka da kwanciyar hankali, ka fita kasuwa baka da kwanciyar hankali. Aka zo Allah ya kawar da wannan, sai muka ce to ba za mu gode wa Allah ba, sai Allah ya kawo mana yunwa, babu, ga tsadan abinci. Sai aka zo kuma yanzu mun ƙi gode wa Allah, sai muka sake fada cikin tsadan abinci. Aka samu fari na abinci shekara ɗaya da ya wuce. Yanzu bana an samu abincin kuma me ya ɗan yi tsada, kuma yanzu ga Allah ya fara kawo sauƙin shi. To me ya kamata mu yi? Mu koma zuwa ga Allah mu gode masa. Wallahi Allah zai zama na sauƙin da muke buƙata. Mai da ake gani ya kai 1000 da wani abu, yanzu ya sauko ƙasa 700 da wani abu, 900 da wani abu, 800 da wani abu. To duka in muka ci gaba,
980 ne fa.
a'a, akwai inda suke sa 950, akwai inda suke sa 882 ma na gani. Duka wannan na gwada ma cewa in muka gode wa Allah wallahi zai sauƙi. Ai dama tsadarsa in babu ne, in babu abin siya, kuma Allah zai kawo, zai sassare, ba abin da Allah ba zai sauƙaƙa ba. To saboda haka mu gode wa Allah a cikin ni'imominsa, kuma mu gode wa Allah a cikin abin da muke ciki na kunci da muke ciki da sauransu, da abubuwan da yake da alaka da shi da sauransu. Sai mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa daidai Allah mana tarayyar lada, abin da muke na kuskure Allah ya gafarta mana. Muna roƙon Allah, Allah ka mana sauƙi da sauƙin ka ya Allah. Allah kar ka bar mu da wayan mu da dabaran mu. Allah karɓi rayuwar mu akan musulunci. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. Na'am, karanta mu.